In ko dabino ne za ka ci, to shi kuma inda ka ci dabino, misali kada ka yi haka, ka gani haka, kada ka yi haka. A sannan ma'aiki kada ka yi haka, sai dai ka yi haka, an gani? Sai dai ka yi haka, bismillahi, ka gaba ɗaya haka. Ƙwallon fa, sai ka yi haka, ka sako shi ta bayan hannu, ta bayan hannu, ta bayan hannu, ba ta cikin tafin hannu ba. Ƙwallon dabinon daga bakinka, sai ka turo shi zuwa bayan hannunka. An ga bayan hannu ko? An gani? Sannan sai ka haka ka saka a cikin ko kwano ne ko faranti ne, amma ba kuma kwanon dabinon ke ciki ba. Annabi ya hana. Dabinon daban, ƙwallayen daban, ka ajiye shi. In ka haɗa ƙwallon dabinon kama kuma, in an kammala, sai ka haƙa rami ka binne su. Da ƙwallon dabino ba a watsar da shi. Da gashin kai mutum ke aski ko ƙumba binne ake zo a yi. In za ka sha abin sha, amma abincin da ka ake ci, kurɓan farko za ka ce bismillahi. In ka haɗe ka ce alhamdulillahi. Kurɓawa na biyu ce bismillahir rahman. In ka haɗe ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Na uku ce bismillahir rahmanir rahim. Na ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. To sauran kurɓa, ko abinci ne, sauran kurɓa ko sauran loma, duka la ilaha illallah Muhammadu sallam. Amma abincin da ake ci ɗaya bayan ɗaya. In ka kammala, a za ka fara Fatiha tukuna, sannan suka yi li'ilafi, a ƙarshe salatin annabi. Ta ce akwai Allah zai ɗan min ju'in wa amanu min khawfin. Sannan sai salatin annabi sallama. Wannan shine ladabi na abinci ko abin sha in za ka sha. Annabi ce mu sha ruwa kurɓi kurɓi ne, kan mu sha kyam kyam kyam. To shine Turawa suka ƙwace mana wannan sunnan namu ne, na addini na annabi ne. Misali kada ka yi haka. Masu masan naka abu abban. Ku karɓa ne kurɓa bayan kurɓi, kurɓi bayan kurɓi, kada ku sha kyam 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 kyam.